Sojoji sun fatattaki 'yan bindiga a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, inda suka ceto mutum tara da aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta gudanar da zaɓen shugabanninta. Gwamnatin tarayya ta haramta ba da kwangiloli ba tare da kuɗaɗe ba. Najeriya ta shiga ƙawancen tsaron ruwa na Saudi Arabia. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a labaran ZTV sashen Hausa. Sunana Rashida Muhammad, ni ke ɗauke da labaran. Sojojin Operation Fansan Yamma sun fatattaki wani yunkurin kai hari a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. A cewar sojojin, harin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:40 na dare a sansanin soji da ke kasuwar daji. Laftanar Kanal Olani Osoba na runduna ta biyu ya ce sojojin sun yi ɗauki ba daɗi da ƙarfin bindiga, lamarin da ya kai ga 'yan ta'adda sun gudu da kaifin kafafunsu. A lokacin artabun, wani jami'in soja da jami'in 'yan sanda sun rasu, yayin da sojoji biyu suka jikkata. Rundunar Operation Fansan Yamma ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare a arewa maso yamma domin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa. Ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Zamfara ta rantsar da sabbin shugabanninta da za su jagoranci ƙungiyar na tsawon shekaru 2. An gudanar da taron ne a ranar Asabar a Gusau yayin babban taron ƙungiyar na shekarar 2026. Dr. Murtala Salawuddin, manajan shirin gaggawa na cutar polio ne ya samu nasarar zama shugaba da ƙuri'u 110, inda ya doke Dr. Bashir Isa da ya samu ƙuri'u 55, inda sauran shugabannin ƙungiyar su shida ba su da abokan hamayya. Da yake jawabinsa na karɓar mulki, Dr. Salawuddin ya alkawarin jagoranci na gaskiya da haɗa kan kowa da kowa domin kare muradun likitoci da inganta harkar lafiya a jihar Zamfara. Shi ma da yake jawabi, shugaba mai barin gado Dr. Ibrahim Hanu ya ce gwamnatinsa ta samu nasarori ta haujin jin daɗin membobinta da inganta haɗin gwiwa da gwamnatin jihar. Gwamnatin tarayya ta hana ma'aikatu da hukumomi da sasannin ba da kwangiloli ba tare da amincewar kasafin kuɗi da aka tanada ba. Wannan umarnin na cikin wata takarda da ma'aikatar kuɗi ta fitar a ranar 31 ga watan Yulin shekarar 2026 da babban akanta na tarayya Dr. Shamsuddin Ogunjimi ya sanya wa hannu. A cewar takardar, babu wata ma'aikata da za ta sanya hannu kan kwangila ko ɗaukar alhakin kuɗi sai bayan ministan kuɗi ya ba da izinin sashen kuɗi. Gwamnati ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin kauce ma rashin kammala ayyuka da aka bari rabi da tabbatar da ladabi kan kasafin kuɗin shekarar 2026. Najeriya ta shiga ƙawancen sojojin ruwa na ƙasashe 14 da ƙasar Saudi Arabia ke jagoranta domin kare jiragen kasuwanci a teku. An cimma yarjejeniyar ne a taron da aka yi a Riyadh, inda ƙasashe 43 suka halarta. Wannan ƙawancen na ƙasashe 14 zai mayar da hankali ne kan mashigin Bab al-Mandeb, Tekun Ja da kuma na Aden. Sauran ƙasashen sun haɗa da Misira, Turkiyya, Pakistan, Qatar da Somalia. Ya ce ƙawancen zai mai da hankali kan tsaro tare da musayar bayanai da haɗin gwiwar ayyukan ruwa. Jami'ai sun ce shigar Najeriya za ta faɗaɗa tsaro na ƙasar daga yammacin Afirka zuwa tekun Gini. Shugaban riƙon ƙwaryar PDP na jihar Zamfara na ɓangaren Tanimu Turaki, Alhaji Bala Sale Gamji, ya hannunta takardar kama aiki ga shugabannin jam'iyya a matakin ƙananan hukumomi a matsayin ƙoƙarin ƙarfafa tsarin jagorancin jam'iyyar a faɗin jihar Zamfara. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jihar Yusuf Hashim Sani ya fitar. Da yake jawabi, shugaban jam'iyyar Alhaji Bala Sale Gamji Nasarawa ya buƙaci sabbin shugabannin da su gudanar da ayyukansu kan gaskiya da sadaukarwa.
A jawabinsu daban-daban, jami'an da aka naɗa sun bayyana farin cikinsu bisa amincewa da su, inda suka yi alkawarin yin aiki tare da shugabannin jam'iyya na jihar domin samun nasarar PDP. Wani sabon rikici ya ɓarke a duniyar ƙwallon ƙafa yayin da ake zargin FIFA da bashin fam miliyan 185 da ya shafi gasar cin kofin duniya. Ana matsanancin matsin lamba kan shugaban FIFA Gianni Infantino bayan kammala gasar. Yawancin masu ruwa da tsaki na kira da ya yi murabus daga mukaminsa saboda rashin kataɓus. Rikicin ya ta'allaka ne kan sabuwar gasar Club World Cup mai ƙungiya 32 da aka fara a Amurka a shekarar 2025, inda aka siyar da haƙƙin watsa shi ga DAZN a kan fam miliyan 740. Iran ta ce za ta zartar da hukuncin kisa ga wasu mutane biyu da ake zargin 'yan leƙen asiri ga Isra'ila. Kotu ta bayyana sunayensu a matsayin Omid Behzad da Pouria Sabat. Ana zargin sun baiwa Mossad na Isra'ila bayanai kan wuraren sojin ƙasar Iran. Iran ta ce yawan kashe-kashe ya ƙaru tun bayan rikicinta da Isra'ila da Amurka da ya fara a watan Fabrairu. To masu kallon mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran. Sojoji sun fatattaki 'yan bindiga a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, inda suka ceto mutum tara da aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta gudanar da zaɓen shugabanninta. Gwamnatin tarayya ta haramta ba da kwangiloli ba tare da kuɗaɗe ba. Najeriya ta shiga ƙawancen tsaron ruwa na Saudi Arabia. To masu kallon mu, duka duka anan mun kawo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin shugabar sashen labarai Jamila Musa Kanoma, sai kuma wanda ya haɗa mana labaran Mas'ud Ibrahim Bungudu. Ni Rashida Muhammad ke ce da ku bisalam.